Haihuwa wata abu ce wadda idan aka same ta ake alfahari da ita, har a tara 'yan uwa da abokan arziki a sha shagalin biki, amma sai dai shi wani jariri ta zo mashi da akasin hakan, domin kuwa wadda ta haife shi bata yi murna da zuwan shi ba, inda ta haife shi ta jefar da shi, kamar yadda muka samu tattaunawa da waɗanda suka tsinci wannan jaririn kamar haka. Baba, za ka gabatar mana da kanka.
Kamar da al'amari da ya faru.
Sunanka?
Suna Abubakar.
Na'am.
Na Gwagwaza.
To baba, gashi mun riske ku a wannan wuri, me ke faruwa?
To, abin da ke faruwa dai, Allah da iko ne na ke ɗauko ruwa in ba bisa shi nan da na ɗan mai guda biyu. Ko da na dawo, ni tahi in ɗauki buta ta ga ta akan bulo. Allah ya sa sai ido na zo ga wannan jariri. Zo ga wannan jariri sai kire abokan aikin da ana cikin gida suna aiki. Ni ce musu ku zaburo, ga wani abu Allah ya kawo shi nan wuri. Sun ka zaburo, sun ka duduba, sun ka gani. Shi ne an ka buga mai anguwa waya, ya zo ya duba ya gani.
Baba, lokacin da ka riski wannan jariri, wane yanayi ka same shi?
Ana birkice na same shi yana ta motsi da ƙafafu.
Na'am.
Yana cikin lahiya to.
Na'am. Ina ne wannan wuri?
Ga wurin nan.
Ya sunan shi?
Shi a nan, Anguwar Gwaza.
Anguwar Gwaza. Na'am.
Sakandare.
Na'am.
To nan ka gan shi.
Na'am. To baba, yanzu wane mataki ne za ku ɗauka?
To mataki ai yanzu sai ya kai ga hannun hukuma. Na'am. Matakin da za mu ɗauka sai dai hannun hukuma, sai dai ta sa abin da za ta yi.
Wane kira za ka yi da ƙarshe akan irin waɗannan abubuwa da suke faruwa?
To, irin waɗannan abubuwa masu yi ne su yi tsoron Allah. Su ji tsoron Allah su bari haka. Allah ya baka abin ka rungume shi. Ka tanadi abin ka tunda Allah ya baka shi.
Na'am, muna godiya da wannan lokaci da ka bamu muka tattauna da kai.
To, sunana Abubakar Usman, Anguwar Gwaza.
To gashi mun same ka a wannan wuri, me yake faruwa?
Gwaza mun waye, mun tashi cikin wani tashin hankali wanda abu ne wanda ba mu taɓa gani ba. Saboda yanzu an mun zo mun isko jariri nan bayan firamare ta Anguwar Gwaza an yadda shi. Ina ganin iyakar yaron nan sati guda, dan bai isa yin sati 2 ba, wata mata mara imani ta zo ta ajiye shi.
Shi jaririn da kuka isko shi, wane yanayi ne kuka same shi?
Bai dai cikin matsala gaskiya, lafiya ta lau, an same kaya ne na mutunci da komi, amma dai ta ajiye shi ta tafiyarta.
To jaririn mace ne ko namiji?
Namiji ne.
To gashi yanzu kun tsince shi, wane mataki ne za ku ɗauka na gaba domin ganin ita rayuwar jaririn ta samu maslaha da sawaba da salama?
To mataki na farko da mun ka ɗauka, mun kira mai unguwar yankin. Yana gona, ya ce ga yanan zuwa, kuma ya zo, wani bawan Allah ya zo ya anshi shi ya shiga da shi gida ne, don da na so in kai shi gidana a bashi nono saboda matata ni ma ta haihu shekaran jiya. To na so in je da shi, sai wani makwabci mu kuma guda ya ce don ni gidana akwai nisa, shi a bashi shi shiga da shi a mai wanka don ya yi kashi da sauransu, an ɗauki an so pampers an shiga da shi. Mata ce da ke ita ma ta haihu shekaran jiya, yana nan cikin gidan, za ta yi mashi wanka ta sa mashi sabbin kaya.
Da ƙarshe, wane kira za ka yi ga al'umma?
To jama'a, a dai ji tsoron Allah, ba da za a yi mu zanna mu ga ci gaba Najeriya ko duniya gaba ɗaya ana ma irin wa'yanga halitta Allah wanda ba san abin da suka yi ba, ana musu wanga irin walakanci. Don yanzu ta jefa yaro cikin wata mummunar rayuwa wadda bai san inda zai tunkara ba, in ba Allah ya kawo wani wanda zai ɗauka ta ba, kuma akwai gidan marayu, kaga akwai matsala ba ƙarama ba.
Muna godiya da wannan lokaci da ka bamu muka tattauna da kai.
To na gode ƙwarai, Allah ya saka yi.
Da fatan Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi akan wa'annan abubuwan da suke faruwa. Ƙarshen rahoton kenan daga Zamfara, Anas Ahmad Kobi Zanzaro,